Aliyu ɗan Abi Talib, kasancewar yana ganin shi yake akan daidai, Muawiya kuma fahimtar shi bisa ga kuskure take. To shi yasa sai goyi bayan Aliyu ɗan Abi Talib shi da sauran sahabbai, wanda kuma suka goyi bayan Muawiya su ma dai wato wasu ne wanda da damar su sun koma 'yan khawarij, wanda da yawa sun zamo su ne 'yan tawaye kin. Wasu sun dai amfani da wannan ne damar don su haɗa saɓani da rikici tsakanin sahabbai, sai suka haɗa husuma har abu ya kasu gida biyu, wasu suka bi Aliyu, wasu suka bi kuma Muawiya ke. To Ammar yana cikin masu goyon bayan shi Aliyu da Abi Talib. To a wannan lokaci, wato kamin mutuwar, sai yana maimaita wannan kalma ta cewa al-yawma alqal ahibba Muhammadin wa sahaba, za ni haɗu da masoya na annabi da kuma sahabban shi, kamin a kashe shi kenan. To shi yasa a wannan bayani sai yake cewa, wato shi yasa ake cewa Aliyu ɗan Abi Talib ya fi dacewa da daidai, wato ya fi Mu'awiya ɗan Abu Sufyan dacewa da daidai, wato a saɓaninsu da suka yi kenan, saboda dama can annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yi bayanin cewar ƙungiyar 'yan ta'adda ne za su kashe Ammar ɗan Yasir. Gashi kuma haka abun ya faru kamar yadda annabi ya yi bayani, domin kuwa mutanen da suka bi Mu'awiya ɗan Abu Sufyan da yawansu sun kasance daga cikin Khawarij, wanda suka kasance 'yan cikin ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda kenan, wanda su ne daga bado suka yi tawaye suka zama 'yan Khawarij, 'yan ta'adda, wanda suka goya Mu'awiya da yawansu haka. Amma wanda suke cikin Ali, suka goya ma Aliyu ɗan Abi Talib da yawansu. Da rezon namu yana yi yana tsaya, sai mai gauga mu kare kada ya tsaya mana wani lokaci haka shi ke yi. To da haka dai bayanin mu akan ƙarshen labarin Ammar dai, wato kamin ajali ya zo masa, muka ce gashi yana goyon bayan Aliyu da Abi Talib, wanda dama ci annabi ya bayani cewa wanda za su kashe yan ta'a, wato Ammar dan Yasir, to yan ta'adda ne, yan ƙungiyar Khawarij wanda suke yan ta'adda. Da aka yi kuma wannan gwagwarmaya, saɓani ya faru tsakanin Muawiya da Aliyu, aka zo aka yi yaƙi, aka kashe mutane da dama. To a cikin wannan gwagwarmaya aka kashe Ammar dan Yasir. To wannan yasa ake cewa lallai ne wannan ya nuna cewa Aliyu da Abi Talib shi yake bisa ga daidai, fahimta shi ta dacewa da daidai, yayin da Muawiya fahimta shi take kuskure. To shi yasa domin bayani ya tabbata, annabi ya ce za a kashe Ammar dan Yasir a wannan gwagwarmaya, kuma wanda za su kashe shi su ne 'yan ƙungiyar ta'adda kenan, 'yan Khawarij, wato fi'atul bagiya kenan, inda annabi ya ce wai Ammar taqtuluhu fi'atul bagiya, kai cewa Ammar ƙungiyar 'yan ta'adda ne za su kashe shi. To ka ku ga kuma gashi an yi gwagwarmaya, an samu wato saɓani tsakanin su har aka kashe Ammar a wannan lokaci. To sai wannan ya nuna cewa ashe ƙungiyar da Aliyu da Abi Talib yake jagoranta su suke bisa ga daidai, wanda kuma Muawiya yake jagoranta mahi yawancin su wato kuskure ne fahimtar su. Sannan kuma daga cikin su ne aka samu Khawarij wanda suka yi tawaye, suka yaƙi sabai, suka kawo saɓani a cikin addini, wanda Muawiya daga baya fahimci hakan, shi ma ya dawo wato ya goyi bayan Aliyu da Abi Talib, sun sasanta kansu, sun yi wato fahimci junansu. To da haka sai yake cewa wannan shi yasa ake cewa lalle ne Aliyu da Abi Talib ya fi dacewa da daidai, wato ya fi abu wato Muawiya da Abu Sufyan dacewa da daidai, wato a wannan sabanin nasu kenan. Saboda dama annabi ya bayani cewa za a kashe Ammar dan Yasir, ƙungiyar 'yan ta'adda ne za su kashe shi. Ya ce wato abin da ya faru kenan, kuma haka abin ya faru kamar yadda annabi ya bayani. Domin kuwa mutanen da suka bi Muawiya da Abu Sufyan da yawan su sun kasance daga cikin ƙungiyar 'yan ta'adda, wato su ne Khawarij. Amma mutanen da suka bi Aliyu da Abi Talib da yawan suna daga cikin sahabbai, wato mutanen da suka goya ma Aliyu baya kenan. Sai yake cewa wato wanda suka bi Aliyu da Abi Talib da yawan suna cikin sahabbai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Gashi har ma Ammar dan Yasir yana a cikin su kenan, shi da sauran sahabbai. Haka dai babban zarumin namu Ammar dan Yasir ya mutu bayan wani tsawon lokaci wato na gwagwarmaya da ya sha a rayuwarsa kenan. Ammar ya mutu a filin daga a wajen yaƙi akan addinin musulunci, ya mutu kuma ya yi shahada.
Kuma wato kuma zai tashi a ranar alkiyama, wato zai haɗu da Annabi da sahabbansa wanda suka riga shi samun shahada. Zai haɗu da su a cikin gidan gaskiya, a cikin gidan aljanna, wurin zama na dindindin, gidan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tanadinsa don bayinsa masu imani wa'anda suka kaɗe tashi da bauta ba tare da sun haɗa shi da kowa ba, wato a cikin bautarsa. Wannan shine ƙarshen labarin Ammar ɗan Yasir, kawar da muka ce yau za mu kawo ƙarshen labarin gaba ɗaya. Mun yi darasi kusan na ɗaya, na biyu, na uku duka akan labarin Ammar, wanda shine sahabi na biyu a cikin littafin, wato na wannan bayani da muke na rijal wa nisa haula rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato maza da mata wanda suke wato suka yi rayuwa da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a lokacin shi, sahabban shi kenan, maza da mata. To Ammar na biyu ne. Mun ji Anas dan Malik a labaran da suka gabata a cikin bayanin shi tarihi na farko, Anas dan Malik wanda ya hidima gida Annabi kenan. Wanda muka zo ga Ammar, shi kuma ga labarin shi yadda ya kaya. An kashe uwayen shi, sun yi shahada, shi ma Ammar ya shahada, wanda kuma ƙungiyar 'yan ta'adda ta Khawarij suka kashe shi, wanda wannan ya nuna cewa kenan Aliyu shi yake akan daidai ga fahimtar shi, Muawiya da mutanen shi kuma kuskure suka bi, wanda kuma wannan ya kawo saɓani, aka yi rikici tsakanin sahabbai, aka kashe mutane, wanda daga cikin yanzu yana yi yana tsaya, sai na ɗan gaggauta saboda kai ya ɗauke gaba ɗaya. Za mu ƙara darasin da mun ce za mu raba shi biyu, sai mu ci gaba kenan. Ala'ayi halin muka ce dai wannan shine ƙarshen labarin Ammar ɗan Yasir. Wato gashi an ce 'yan ƙungiyar ta'adda suka kashe shi, su ne Khawarij, wanda wannan ya nuna dacewar da Aliyu bin Abi Talib yake a kai ta daidai kenan. Tunda Annabi ya ce za a kashe Ammar a cikin yaƙi kuma 'yan ta'adda za su kashe shi, sai ta bayyana wanda suka kashe shi cikin Khawarij, wanda suna goyon bayan Muawiya, wanda suka bi Aliyu da Abi Talib, Ammar yana cikin su kuma an kashe shi. To kaga yadda abin ya kasance. To sai yake cewa gashi ma Ammar dan Yasir wato yana cikin wanda suka goya ma Aliyu dan Abi Talib baya, wanda Ammar ya mutu wato bayan wani tsawon lokaci na gwagwarmaya da ya fama da shi a rayuwarsa kenan. Ammar ya mutu a filin daga a wajen yaƙi akan addinin Musulunci, ya mutu kuma yana shahada, kuma zai tashi, wato ya mutu ya kalma ya mutu ya shahada, kuma zai tashi wato a ranar alkiyama zai haɗu da Annabi da sahabbansa wanda suka riga shi samun shahada kenan. Kenan kamar yadda yake cewa a yau za mu haɗu da masoyanmu, su ne Annabi da sahabban shi. To kaga wanda ya mutu aka addini, Allah zai tada shi tare da kuma masu addini, sahabbai gaba ɗansu Allah ya yarda da su, ya kuma wato nuna yardar shi gare su, ya gafarta musu tun suna duniya, wasu an musu bushara da aljanna kenan. To kaga wannan shine. To sai yake cewa wato Ammar zai haɗu da sahabbai, da Annabi da sahabban shi a ranar alkiyama a aljanna, wato wurin zama na dindindin, gidan gaskiya, wato a cikin aljanna wurin zama wanda yake gidan zama na dindindin, wato gidan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadinsa ga bayinsa masu imani wanda suka kaɗata shi da bauta ba tare da haɗa, wato sun haɗa shi da kowa ba a cikin bautarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana, wato muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma annabinsa sallama da salati, ya kuma ba shi wasila da fadila. Amin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tada mu tare da su a ranar alkiyama, ranar da dukiya ko ɗiya ba su amfani, sai fa ga wanda ya zo ma Allah da zuciya tsarkakakkiya kenan, wanda ya zo mai imani yana mai tsoron Allah. Wato wannan shine ƙarshen labarin Ammar ɗan Yasir a ƙarshen darasinmu na 12 a cikin wato sahabi na biyu a wannan littafi namu na tarihin sahabbai kenan, tarihin magabata. Da haka shi yasa ce muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma annabinsa sallama da salati, a inda Allah yake magana ga cewa wato inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da wato mala'ikun shi suna yi ma annabi salati, ya ku masu imani ku yi ma annabi salati kuma ku mishi sallama. Kenan a salatin da ake ma annabi lokacin da aka ambaci sunan sai ka ce sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salatu wasalam. A cikin tahiya ana ma annabi salati, a cikin kowane abu na ibada akwai salati annabi a ciki. Da haka duk wanda yake ma annabi salati zai samu wannan falala ta lada da kuma matsayi a wajen Allah kenan, Allah zai mishi salati su 10. Sannan kuma A cikin kiran sallah akwai lokacin da ake roƙa ma Annabi wato alwasila wal fadila.